Hausa Chemist TV ke gabatar da cututtukan sanyi da alakansu da ciwon mara ga mata. Hausa Chemist TV. Shin waɗanne abubuwa ne suka fi kawo ciwon mara ga maza da mata a duniya? Abubuwan da suka fi kawo ciwon mara ga maza da mata a duniya sun haɗa cututtukan hanyoyi da suke tace fitsari daga jikin ɗan adam da kuma cututtukan hanji. Suna kawo fiye da kashi 80 cikin 100 na abubuwan da ke kai mata asibiti. Hausa Chemist TV, cututtukan sanyi. Mene alaƙar ciwon mahaifa, cututtukan da ke cikin mahaifa, ciwon sanyi da kuma ciwon mara? Wannan yana da alaƙa mai ƙarfi. Abinda za mu yi bayani a nan ya haɗa da me ke kawo ciwon sanyi. To, ciwon sanyi yakan faru ne tun daga lokacin da mace takan tana ƙarama ko kuma ta girma. Wato tana ƙarama, me zai faru? Wajen wanke mata bayan gari, sai ya kasance ana wanke ta gaba, sai ya kasance ƙwayoyin cutuka suna shiga gabanta, suna taruwa, suna shiga, suna taruwa, sai ta fara girma, ta kusa isa aure, sai waɗannan cututtuka su fara taruwa suna takura mata ciwon mara. Wannan sai sa kumburi tun daga ƙasan cikin gaban mace, sai kumbura, yana kumbura, yana da hanyar ta haɗe gaban mace da kuma mahaifa sai su kumbura gaba ɗaya. Wannan kumburi da zai sai ya kasance ya sa gaban mace yana zubar da wani ruwa. Wato daga cikin alamomin ya haɗa da ciwon mara mai tsanani. Wannan ciwon mara zai so ya sa mace ta kasa da ko yaushe ciwo ya ci ya cinyewa, ko yaushe ciwo, kullum ciwo. To cututtukan sai su haɗu, sai su yi mata yawa. Da ciwon mara yakan zo da zazzaɓi wani lokaci, wani lokaci amai, wani lokaci ciwon lokacin zai zo ne mace idan mijinta yana saduwa da ita, sai kasance tana da matsanancin ciwo, sannan ba ta jin daɗin saduwa saboda wannan ciwo na mahaifa, sannan saboda wannan ciwo na sanyi. Sannan sai za ta iya kasance ta riƙa zubar da jini bayan mijinta ya gama saduwa da ita, ko kuma wani farin ruwa, ko kuma ruwa mai kala ta gabanta. Ya za mu yi bayani dalla-dalla akan rabe-raben kalan kala na ruwa da yake fita daga gaban mace da kuma da za a magance wannan ciwo. So menene hanyoyin da za a ba a magance wannan ciwo? Hanyoyin da za a ba a magance wannan ciwo shine a je wurin likitoci ko a yi contacting, a yi mana magana ta hanyoyi na sadarwa, a tuntuɓe mu a Hausa Chemist TV ko kuma ta hanyar Telegram. Wannan abubuwa za a magance su ne ta amfani da magani, misali doxycycline, ampicillin, clindamycin, ta amfani da antibiotic. Akan gane amfani da waɗannan magunguna ta hanyar fahimtar wani irin ruwa ne ke fita. Misali, kalar ruwan zai kasance green ne ko kuma yellow ne ko kuma fari ne. Idan ruwa fari ne yake fita ta gaban mace, farin ruwa, to wannan yana nuna cewa candida ne. Mafi yawanci candida yakan zo kamar dusa awara. Irin wannan ruwa ba irin waɗannan magani ake bayarwa, ana bayar da anti-candidal ko antifungal drugs ne, wasu magani da ake amfani da su don magance irin wannan cuta. Sannan idan ya kasance ruwan green ne, sai ya kasance bacteria ne, su za a yi amfani da irin waɗannan magani na antibiotic. Mafi yawanci akan yi amfani da nitrofurantoin ko kuma ciprofloxacin ko kuma Septrin. Irin waɗannan magani su aka fi amfani da su wajen magance irin wannan cututtuka. Menene hanya mafi sauƙi don magance? Ki tuntuɓi likita idan kin ga irin wannan ruwa. Amma wannan bai hana idan kin ga ciwon ba, ki fahimci wani irin ciwo ne da kuma wurin wa ya kamata ki je a asibiti. Ku tuntuɓe mu a Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro. Wannan su ne ƙarshen wannan cututtuka na sanyi. Za mu bayani dala-dala akan yadda za a bambance su da kalolinsu da yadda za a magance su a cikin lacca namu na gaba. Domin samun ƙarin bayani, ku bibiye mu a Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro. Hausa Chemist TV,